Kuma mun samu information cewa su Yarbawa sun riga sun kinsa wanda da su turo, cewa ma su da su zaɓa manya-manya matasa, lakcarori, malaman makaranta ne na boko su turo masu ilimi. To mu ma muna kira ga gwamnoninmu, ba kawai za a ɗibo mana 'yan siyasan matasa ba ne, ba da a ɗibo mana 'yan tasha ba ne ko kuma 'yan hanya. A zaɓo matasa masu kishin ƙasa, matasa masu tausayin ƙasa, matasa wanda suka san matsalolin arewa. Ba kawai mutum da ya zo ina cewa ni na da PhD, ana da master, na yi makaranta a Turai, ba batun turanci ba ne wannan confab ɗin. Ba kawai ka zo a baka hotel ka kwana kana harkan shirme, a sha taba, a yi shaye-shaye, a nema mata ba. A'a, wannan ya wuce. Confab ne mai ƙarfi za a yi na kwanaki 30. So abu ne da zai ceto mu. Matsaloli da ake ciki a Najeriya, mu 'yan arewa mun fi samun wannan matsaloli ɗin.
Bayan bayanin shugaban ƙasa, cikin bayanin ya bayyana cewa za a gudanar da taron matasa na ƙasa a Najeriya. Kaɗan yi ƙasa da shi, ba na son wayan ya fito. Za a yi taron matasa na arewacin Najeriya, wato na ƙasa baki ɗaya. Shin ya kuka ji da wannan bayani? Wani kira kuma za ka yi?
To sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma za mu using wannan dama ɗin mu isar da saƙonmu ga al'umman arewa ga baki ɗaya, musamman gwamnoninmu na arewa, mahimmancin wannan taro ɗin na kwana 30. Idan ka lura, lokacin da ake batun zanga-zanga a yi ko kar a yi, mu dai muna daga cikin wanda muka fito muka ce kar a yi. Amma rashin kar a yi ɗin, akwai abun da za mu fito da shi daga baya. Kuma da goyon bayan malamanmu, shugabanninmu da dattijanmu irin su Yakubu Gowon da su Tiwa Ɗanjuma da sauran malamanmu sun ba mu shawara, kuma mun isar ga shugaban ƙasa kuma ya yarda. Farko baya da komai ya kwanta, mun ba da shawara cewa to gaskiya an nesanta ga matasanmu, ya kamata mu zo mu ba da ƙorafe-ƙorafenmu ga shugaban ƙasa. So shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu, ya yadda kuma ya tabbatar cewa za a yi. Ya ba ma shugaban ƙasa shawara kuma shugaban ƙasa ya yadda cewa za a yi wannan abun. So muna zaune bayan farin cikin samun 'yancinmu na 1964, shugaban ƙasa ya zo ya jaddada cewa ya ji wannan kira kuma ya faɗi cewa za a yi. So wannan abun ba yin ta bane kaɗai za a yi wannan abun. Mun kai korafi kuma shugaban ƙasa ya yarda cewa za a yi. So muna kira ga shugabanninmu na arewa da matasa, ba kawai za a zo ba ne. Wannan ba batun party APC ko PDP ko APGA ko Musulmi ko Krista ko aƙida ko wa ba ne, a'a. Wannan muna kira ga al'ummanmu, musamman gwamnoni. Na yi magana da Commissioner of Youth na Kano, na yi da na Jigawa, na yi da na Kebbi State, na yi da na Kano, sorry, da na Katsina da kuma na Sokoto, kuma da shi secretary na mandate na youth na nan FCT Abuja. Mun musu magana cewa a zaɓo matasa masu kishin ƙasa, matasa masu tausayin ƙasa, matasa wanda suka san matsalolin arewa. Ba kawai mutum da ya zo ina cewa ni na da PhD, ana da master, na yi makaranta a Turai, ba batun turanci ba ne wannan confab ɗin. Ba kawai ka zo a baka hotel ka kwana kana harkan shirme, a sha taba, a yi shaye-shaye, a nema mata ba. A'a, wannan ya wuce. Confab ne mai ƙarfi za a yi na kwanaki 30. So abu ne da zai ceto mu. Matsaloli da ake ciki a Najeriya, mu 'yan arewa mun fi samun wannan matsaloli ɗin. So muna kira ga gwamnoninmu da sauran shugabanninmu, kawai ba za a nemo 'yan tasha ba ne a turo wanda za su kawai su zo suna bacci, domin muna daga ciki kuma mun samu information cewa su Yarbawa sun riga sun kinsa wanda za su turo, cewa ma su da su zaɓa manya-manya matasa, lakcarori, malaman makaranta ne na boko su turo masu ilimi. To mu ma muna kira ga gwamnoninmu, ba kawai za a ɗibo mana 'yan siyasan matasa ba ne, ba da a ɗibo mana 'yan tasha ba ne Ko kuma 'yan hanya kawai a zo kawai don ɗanka ya yi makaranta a London ya zo yana mana turanci a hanci. Ba wannan ba ne. Muna neman masu kishi ne a turo su wannan zama ɗin da za a yi, don gaskiya akwai mafita sosai. Kwana 30 za a yi.
Wani zai ce ai ku matasa ku ne ya kamata ma ku zaɓi irin mutanen da ya kamata.
Mu ne za mu zaɓa ɗin, shi ne muke baya. Ai yawancin gwamnoninmu matasa ne, duk ɗan matashi ne. Yaya na gwamnan Zamfara matashi ne, shi ma ai gamji ne, matashi ne. Ƙauran Gwandu matashi ne. Gwamnan Taraba Kefas matashi ne. Fintiri matashi ne. Duk gwamnoninmu na arewa, na Naija matashi ne. To duka gwamnanmu na shi ma na Kano duk matasa ne, na Sokoto matashi ne. Ya, to dukansu matasa ne. So muna wannan kira ɗin a zaɓo mana mutane masu kishin arewa.
Kwamar yanzu a iya cewa kiraye-kirayen da ka riƙa yi lokacin zanga-zanga kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
A kwalliya ta biya, kwalliya kuma kwalliyan da ta biya mun gode ga malamanmu ne, shawara da suka bamu mun bi. Mun gode ma malamanmu da fastocinmu, shawara da suka bamu mun bi shi. Kuma muna kira ga matasanmu, kar kawai ka zauna don kana TikTok ka zauna kana zage-zage baka san abin da yake faruwa a Najeriya. Zagi da faɗa ba shi zai fitar da mu ba. Dole ne mu so junanmu, dole ne mu zama al'umma masu tausayi, dole ne mu zama al'umma masu ma magabatanmu fatan alheri, so da Allah ya daɗa tausaya mana ya ɗaura mu akan su manyan namu, so da muke musu nasu ya fi namu. So fatan mu kenan. Kaga yana daga cikin irin wannan kira din da mun tashi mun ce a za mu yi zanga-zanga, a yi zage-zage, kaga ba za a samu wannan idea din har mu kai ma manyan mu kuka su ji wannan kira din su ce za su kira matasa su zo wannan abun ba.
Ya kake ji idan ka ji matasa suna zagin malamai ko kuma ku jagorori da kuke ƙoƙarin ku ɗaura su akan hanya?
To wannan sai dai mu ce Allah wade. Duk wani dai wanda ya fito ya zage malami ka san matsayinsa. Dun dai ko kai Krista ne ko kai musulmi ne, ka san waye malami. Malami dai suna nan a position ne, a kujeran annabawa suke. Musamman mu musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa magadansa malamai ne. Idan malami ya laifi a matsayin shi na mutum ɗan adam, sai ka ce malami wannan ya laifi, ba kawai zaka sa jam'i ka ce malamai, ai ƙarya kake. Ko kuma ka ce arewa ba mu da shugaba, ƙarya kake. Su Yakubu Gowon, su Tiwa Dan Juma Babangida suna raye, su Ango Abdullahi, su Sheikh Dahiru Bauchi suna raye, su Sheikh Balalau suna raye, ka ce ba mu da shugabanni, mutum yayi ƙarya. Mu ne 'yan arewa, a duniya ba wanne kai mu shugabanni. So muna kira ga matasan mu, don Allah mu kwantar da hankalinmu, mu zama masu biyayya, masu kishin ƙasa, so that komai namu zai zo daidai. A haɗa makarantar almajirai da yaƙe-yaƙe, mutanenmu a samu a koma gona. Yawwa, abin da yake ciki kenan, kwana 30 za a yi. So muna kira wannan kowanne ya ga wannan, duk wanda ya ga wannan abin, don Allah mu make sure cewa gwamnoninmu sun gani. Ba batun siyasa ba ne, wanda za su zo wannan abun su zama masu ilimi, masu kishin ƙasa, wanda suka san ciwo. Ba kawai za ka ɗauko mana mutum ya je Ingila ya yi karatu ba shi da kishi. Yauwa, ya je nan ya yi karatu. Mu masu kishin ƙasa muke so, wanda suka san ciwonmu, masu mutunci a ƙasa, su muke so a turo mana. Kuma Allah yadda muna daga cikin wannan za mu sa a kawo mana irin wayannan mutanen ɗin. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shugabanninmu, Allah kuma ya gafarta ma malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda suke raye Allah ya ƙara musu azaƙa da mahibba. Mun gode ma shugabanninmu da suka ba mu shawara mu yi wannan abun, kuma Allah yadda muna samun karbuwa ga abun da gwamnati take yi. Gwamnati kuma ta ci gaba da tausayawa, ta ci gaba da habbukawa, ta ci gaba da ma matasa aiki, so da mu samu zaman lafiya. Mun gode ma shugaban ƙasa da ya ji muryarmu, ya ji ƙorafanmu, ya yi wannan kira ɗin. Insha Allahu 'yan arewa za mu zo, domin Yarbawa da Inyamurai suna shirye-shirye, za su zo da nasu ajanda, su zo su ba mu bribe a hotel mu karɓa a yi wannan. Wannan ba lokacin ba ne, ba za mu taɓa yadda ba. So a zo mana da masu kishin ƙasa, ba kawai da zuwa yi bacci ne a tashi a tafi ba. Mun gode.